Salamu alaikum. Sunana Ahmad Abifa. Ina mai farin cikin sanar da ku wannan satin muka gama season 1, wato na Zaman Aure Sutura. Idan Allah ya kai mu zuwa wani ɗan lokaci kalilan ba mai nisa ba, za mu fara ɗaukar shi, wato shirin season 2, domin kawo mu shi kai tsaye. Wasu da yawa za su yi ta tambaya me isa ya tsaya episode 9, wadda doka ne ba doka ba ne a harkar fim sai ka kai fim ɗinka 13 episode ko ka kai shi kaza. Za ka iya tsayawa a episode 7, 5 har 13, har ka tafi 14, kai ne kake da damar ka yi haka. Kuma labarin namu muna ganin zai tsaya ne a iya 9 kafin mu je location mu dawo. Muna godiya da gyararraki da yawa da mutane suka yi ta bamu. Muna godiya kuma insha Allah mun dube su, za mu kuma gyara, kuma za a kiyaye irin waɗannan kurakuran. Ina kuma mai tabbatar muku da cewa wannan shiri na Zaman Aure Sutura zai zo muku da abubuwa masu tarin yawa, wato season 2 na zamantakewar mata biyu, kuma da irin matsaloli da muka gani a baya da yadda Suleiman zai samu ya warware wannan matsalar. Da fatan za ku kasance tare da wannan channel ɗin namu na YouTube channel ɗin, wato Bifa Studios, don ganin shirye-shirye masu ƙayatarwa. Amma kafin mu dawo muku da season 2 na Zaman Aure Sutura, akwai shiri da za mu kawo muku shi kai tsaye, waɗanda zai zo ɗan limited series ne shi ma, da za ku fara kallo kafin mu dawo muku da season 2. Ina godiya a kullum. Sunana Ahmad Ebifa, darakta kuma jarumi a wannan shiri na Zaman Aure Sutura. Na gode, bisalam.